Amma saboda ire-iren ku dole ne sai in ja muku kunne. Duk wanda ya kasance shi mai harshe biyu ne, mai harshe biyu ne, kuma mu haɗa mai magana shi na ji, babu abin da zaka iya yi. Tun da muna haɗa mutum ita, babu abin da zaka iya yi muna. In kana ɗauka, ka ɗauka.
Yayi Muhammad, ka saurari. To ka kare babba, a je comprends, an zagi babba ka kare. Ta yaya da a ce 'yan Nijar akwai cikin Nijar kake, akwai a cikin Nijar nake, akwai uwayen ne da cikin Nijar su, amma hito kare uwayen mutane sai uban wani zaka hito. Kuma lokacin da ya yi ikon shi bai ma san da kai ba cikin ƙasa, ba kai ba, har magabatan mu bai san da su ƙasa. Ya yi shi ne na kai, sai ka tashi kana kana wa kana da ka san da zalunci ke karewa ba abin ƙwarai ba ne kake, amma sai ka tashi. Ban ce a zage shi, ka a zage shi tunda babba ne, ubanmu ne. Amma in ubanka ya yi laifi, Ubangiji ma sai ya na ka yi mishi ta natsu cikin hankali kwance, ka kwatanta mishi, wallahi babu, wagga hanya da ka ɗauka ba mai bulliya ba ce, ba ta da kyau, ba ta da kaza. Amma sai ka zo a'a, ka ɗauki son ka da ya kamata ka yi ma Ubangijinka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ka ɗora bisa kan wani wanda bai ma ka ba. Deux, ba Papu Hamza cewa wannan aikin da kake gani kai yanzu abu kai kana ganin kare shi kake, na yi ka sanin wane ne Papu Hamza. In ba siyasa ta yi ƙasa ƙasa da shi ba, ta ɗauki jehon matattan musa, wallahi ko kiran shi ba kai ba, ko manyan 'yan siyasa ɗauka bai ɗauka. Yanzu da siyasa ta yi mishi sama, ta yi ƙasa da shi, sai ya zo ya buɗe live a ta magana da shi. Lokacin nan wa ya taɓa gani, lokacin da siyasa take siyasa, wa ya taɓa ganin wanda Papu Hamza ya hito ya buɗe live yana zaune kokin shi yana cikin sanyi? Yanzu a ce ku ga 'yan wahala, dama an taɓa buɗe baki ai sakaji ne mutane, sai a watsa kuda, sa musu hato, a watsa musu suna zagin mu ne. Aka ce 'yan ƙauye, duk kowa asalin shi ƙauye, buɗe baki aka yi, 'yan ƙauye ba su zaɓi wani, sai ka ji an ce kai, sai a bi gari gari ana raba maka shinkafa da sabulu. Bakin da suka ci zaɓe ba su ma san da ƙauyen nan tana existing, tana abin ga cikin abin ga ba. In ka lura, duk wanda ya hau, ka diba ka gani garin su Muhammadu Isu kwalta adda kwai. Kai wanga da kake magana, garin ku ko latiri ta biya balle kwalta kwai can. Kai garin ku akwai famfo, akwai famfo na matsi wanda zaka kai ka hau kafafun ka su kwakwashe? Babu shi, sai rijiya mai gaba 10 ko 20. Ku sha kuna wahala kuna ƙara, amma ku hito kuna babatu kuna ƙara a sai ne. Kowa da ra'ayin shi, lada kwar kowa da ra'ayin shi, amma zance na ne ba ka binka ba min wani ka bin kanka kaza zai a'a na ƙasa ne inda ku kuran wanda ba ya gare su hankali. In ka lura ka gani, manyan siyasa 'yan tarayya kudeta suka dawo su bayan Cani, tare da su ake kuma da an yi magana sai ce a'a, mu 'yan politik ne, amma yau zancen ƙasa ake, an bar zancen wayo ne. Ai ba zancen ba su son su yi abin ga 'yan party su lokacin tarayya ko ganin su kana yi, amma yanzu sai shi shakwana su zo da kayan ɗan tarayya magana sai ce no, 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 ba magana parti ake ba, magana zancen ƙasa ake. Haka ɗan tarayya ke buɗe baki ce maka ba manya manya ce maka suke ba magana zancen ƙasa ake, mu ma 'yan Nijar ne. Wayo ne ai suke yi, amma sai su bar ku ku zo nan kuna babatu, ana hauka, ana ƙara, ana zage-zage, ana walakantar juna, uwa ɗaya uba ɗaya, tunda duk musulmi dan uwan musulmi ne. Ana walakantar juna, ana walakanci, ana ƙara tsakankanin ku. Su suna can cikin AC sun buɗe munta suna ta kwana, kai kana nan kana wahala. Nan ga da kuke waga magana zancen ƙasa ake, amma shi baba namu ɗauka ƙawashi ya tahi gari, ya shiga jirgin da wani gari, ya ce dawa ya zo bai yi kuwa.
Kenan kuna wulaƙanta juna, kuna zagin juna, bai hi ku wayo ba. Wayo ne shi ma shi an da parti in shi, amma ƙasa ya shige. Da ya shige ƙasa ya koma ta yana kiran shi yana tare da sojawa. A lorki in aka taka buɗe rayuwar shi ba haka nan ba ne, zagon ƙasa ne yake yi. Ai dai yasa sauran mutane da yawa suka yi ta bayan.
Shale ɗan tsagaita kaɗan yadda.
La, Ibrahim, ƙyale ta, akwai wurin da za ta zuwa, tana zuwa kaɗan, inda ba ta son nan ta kai sai ta kai can. Yi haƙuri.
Kana shi, astagfirullah, kana shi inda mutane ba su tsaya su yi tunani. Yanzu sojan ga da kake gani, lokacin da Tchiani ya zo ya yi kudeta, taidi ba ka gani cikin abun ga ina, cikin me yake da sunana, cikin kwanti ina kana gani ina palais. Ka san menene lien in mu tsakanina da su? No, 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 baka sani ba. A lorke uwata babba yar tarayya ce. Cikin tarayya duka jihar Tawa, jihar Tawa shine mutan tarayya suke takama da shi. Jihar Tawa duka da ta kama ta wajen su Bangi, su Wurno, su Buza, su ina ne, dukka na uwata ne cikin tarayya, kuma tarayya ta Muhammadu Yusuf take. Yanzu da aka yi kudeta, dawowa suka yi suka ce ai ba zancen tarayya ba ne, ba zancen parti MNSD ba ne, zancen ƙasa ne. Aka suka da suna gai suka ce zancen ƙasa ne. Zancen ƙasa ɗan ƙasa yake ma. Rayuwar ga da kake gani, kowa da ilimi yake aiki. Nan ga Tchiani da su yayi kudeta, lada kwan babba ne da ya kudeta. Ni abin da nake gani gare shi, da ya kudeta, shi wanga ya zo yana ce a'a, tahiya ne yake saboda sojawa, yana ta yana magana wata ƙasa saboda soja ana bashi iko yana ita, saboda shi mutane da yawa suka hita bayan Tchiani. Cikin kaso 100 bai wuce kashi 40 da suke bayan shi, 60 duka ba su hita bayan shi ba fa 100%, amma sun koma da kote suna kallon abin kawar da zuciya biyu aka yi kudeta. A da zuciya biyu aka yi kudeta, ya za a yi shi wanga bawan Allah tun wurin idima ancien président ya zo ana girmama shi, wani duka ake ana bashi hannu? An taɓa kudeta cikin Nijar? Ba a taɓa yi ba. Wani président ne aka yi kudeta ya ɗauki kawai ta idin da président actuel ke ta ya sallah, ya ta can yayi sallah? Babu shi sai shi. Kuma bancin wannan ya ɗauki jirgi ya tai wata ƙasa ya ce ya zo da sunan sojawa. Dan saboda shi yasa sauran suka koma dabra suna kallon Tchiani su ga yaya zai yi, saboda kenan da zuciya biyu yayi kudeta. A lorke bai da zuciya biyu ba, shi wanga baban namu zagon ƙasa ne yake mishi. Ya sake ku can ku kuna babatu bisa TikTok, shi yana can ya kama soja ya dahe, yana ta dudduwa bayan sun wani tahiya ce kafin su zabura su tashi, ya zabura ya yi présenter a konon da sojawa. To ka gani, shine mutane, ni abin da nake so in jayo hankalin mutane, a zauna tsintsiya maɗauri ɗaya, duka matasan Nijar ne ko a zo a zauna, wane ni kaza kaza, a'a wallahi wane kaza da ka gani bai kaza ba. Kowa na da ilimin shi. Wani ya taɓa cewa karatu ne ilimi. Karatu ba ilimi ba ne. Karatu ba ilimi ba ne. Wani yana karatu ya tai ƙasashe ya da babu daƙiƙi bayan shi, bai iya magana ba ko kaɗan. In kuna so ku san wadda ake ana magana cikin fili.
Na ji daɗin wannan magana taki sosai, saboda wallahi akwai waɗansu shugabanni gare mu, wallahi in sun fara magana sai dai ki aza waɗanda sun kurbi zawo, kwata kwata ba su yi magana ba. Da sun fara magana gaba ɗai.
Dan ba ni minti guda. Kana shi karatu ba ilimi ba ne. Akwai wani littafi. Wani littafi yana nan. Ko baka san wadda ake ana karanta shi, bari in buɗe kamera. Ina yake? Na saka ita. Ko baka san wadda ake ana magana cikin public, tunda karatu ba ilimi ba ne, zuwa za ka yi kai zamne.
Ba sai kya buɗe kamera ba, muna jinki, muna jinki. Ba sai kya buɗe kamera ba. Eh, muna jinki.
To shi littafi abin da ake kira mishi ne an public. Kawai da za ka yi kai magana cikin public. Shi ma koyo ne. Ni kullum karanta shi nake, wanda zan yi in yi magana cikin public, wanda ko na tashin zuciya ne in yi magana kowa ya fahimta, a fahimta da juna. Ai iya magana ne, wani magana zai datso maka wadda za ta yi maka ciwo. A lorke kowa da ra'ayin shi, yau uwar ku guda uban ku guda da mutum, kowa da ra'ayin shi. Ni ina wancan ra'ayin, kai kana wancan ra'ayi, amma in magana gaskiya ta zo, komin ciwon ta, komin ɗacin ta, sai a zauna a gaya ma juna gaskiya. In aka gaya ma juna gaskiya, bai hana kuma a yi fulɗa tare.
Oh, Gloria. Gloria. Gloria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi in wannan gida. Ina ma kowa fata alheri. Shalele, ina jinjina miki duka maganganun da ki haka ne kin waɗi gaskiya. Amma abin da zan waɗi a nan akan magana Muhammad daga cewa suna gani a gidan babu.
Gaskiya in dai ka ce zaka sabka mu Mustapha kana saurare na. Dan Mustapha ya ce zai sabka cikin gidan mu gum da mu sabke ka dan saboda mu huska guda muke so, Ibrahim.
Kana ji?
Ni al'ada ta ce Ni in dai mutum ya zamanto yana kan hanyar gaskiya, na yi son tattauna da shi da in tattauna akan mutum mai harshe biyu.
Ina zuwa. Kana ji?
Ka gane?
Bari in yi, ai kun ce in yi magana ko kun bani dama ko ka bari. Ka bari in yi magana mana. Ku bari.
A bari shi komo, bari shi komo. Mustapha, za ka iya turo kira ka komo. Ko in dai amsa ce, kowace irin amsa muna yi bashi. Kowace iri ce, kenan mutum kuma ka faɗa mai gaskiya fili faro ya yi ka tsaya labe da shi.
Mishka suna
Muhammad. Gaya ma mutum, a gaya mishi ita cikin ruwan sanyi, a kwatanta mishi wanda zai yi.
Da Allah ku dakata, ni da aka kun duka mutanen da a cikin TikTok da ni ba mu iya sai mu ba irin zama ɗaya, kun gane ku? Saboda ku ba ku ɗayawa ku cancanta a yi magana a fahimci juna. To duka irin wanga abu ga sawa babu fahimtar juna, sai ya zama to mu da tsakanin mu ta abubuwan da ba su dace ba. Idan mutum kuna zargi ne, kuna kalubalanta shi da wani abu wanda kuka ganin shi na yi, idan za a zaka a tattauna, sai a tattauna, wanga shi magana, wanga shi magana, sai a samu mahita. Amma idan ba za mu iya mu je wadda mu
Gaba da magana, kamar zancen kai haƙuri, ci gaba da magana.
Wala kin gane ko?
A wuce.
To abin da zan faɗa muku, ni ban kare Babu Hamza ko ban kare Muhammad Isu. Mu tahiya guda muka yi, nika yi da
Amma saboda ire-iren ku dole ne sai in ja muku kunne. Duk wanda ya kasance shi mai harshe biyu ne.
An kashe magana.
Mai harshe biyu ne kuma mu haɗa mai magana shi na ji, babu abin da zaka iya yi. Tun da muna haɗa mutum ita, babu abin da zaka iya yi muna. In kana ɗauka ka ɗauka.
Yayi Muhammadu, ka saurare ni in kashe magana. Yayi Muhammadu. Kai can ya ci gaba. Ɗauke shi mu yi za su fahimci. Shi ke da yan point ne. Kai da jaki siya.
Kuna ji abin da na so da ya ce a magana. To sai mu saurari magana shi a zai ci. Ina iya menene za a ciki. Amma kuma ɗan uwa, abin da nake so ma ya hankuri kaɗan in aji. Abin da nake so in faɗa ma ɗan uwana. Ina ga tun lokacin da ake zagin mu, ita tana da wata guda ko wata 2 muke cacin da kai. Ya kamata aka ce ko mutuwa tana kumya uba. Yau na ɗai muna tare da kai, yau duk lokacin da aka cace muna tare da ku. Can ka shiga wani gida, ko da kana da alaƙa da wancan mutum, alaƙa da ta hita mu, don huskar da muka barin ka muna hira tare da kai, bai kamata idan wannan mutum ya ɗauko hira ta cin zarafin wani daga cikinmu, bai kamata ba ka ce mai eh gaskiya ne. Abin da ya kamata ka yi, idan baka iya magana akan wannan magana, sai ka ce a'a, ni dai cikin wannan magana ban da maganar zane, a ɗauko wata hira. Wannan shine kenan baka ci mai mutunci ba idan nauyin shi kake shi, mu ko baka ci muna mutunci ba. Amma bai dace ba ɗan uwana, yau muna tare da duk wurin da muke tare muke, ba mu yi ma wani mega, duka wuri guda ne muka zakkuwa mu haɗi ra'ayinmu na zaman mu na 'yan ƙasa. Ina bai kamata yanzu don na tayi na zo gidan wani sai in zo in zagi in shi abin da an kai ma Mustapha in ji daɗi, ko in shi abin da an kai ma kai Ibrahim in ji daɗi, ko abin da an kai ma Shalele Janatu da sauransu da Muhammadu da sauran abu wanda muke nan in ji daɗi. Shi abin da nake so in kwatanta maka bisa ga rayuwa, ita rayuwa da ka gani aba ce wadda take tana da wuya al'amari mai, amma in kana da ilimin zama da mutane, kana iya zamana da aljani ma, amma bai cuta maka ba, baka cuta mai ba. Yau kuwa ga a gidan da muke, Ko aljani ya zaka nan, wallahi sai mu ɗauko shi, shi faɗi magana ta ya tahi abin shi, ya tahi da abin da ke gare shi. Abin da ya kamata ita rayuwa, idan ka zo inda wanda kake jin nauyin shi, ko dan gobe, sai ya ɗauko magana wasu, ana ta magana akan wasu. Idan ka shiga wannan gida, sai ka ce gaskiya ni a wannan wuri ban da wani abin da zan ci, abin da nake so da Allah ku yi hankuri. Ta gama ka da wannan mutum, amma har shi magana sai ka nuna cewa eh, gaskiyar ka haka nan ne. To gaskiya sai in ga kamar ka yi kuskure babba. Eh, kuma kuskure duk ɗan adam yana yi ne. Bismillah, kai magana.
A bani minti 1 zuwa 2. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillah.
Kana ji, ni abin da nake so mutane su fahimta da shi, zuwa Papu Hamza ba shi Allah yi ba, amma abin da Allah yi, abin da za ka faɗi. Kana ji, mi shiga suna, Shakwat. Ni ina zuwa sai in ce maka Papu Hamza ma kin shi fara live 100 bisa 100, ni na fara live da shi ta na farko. Wanda har ya zamanto shina kiran mutane. Ni na fara, ni da shi mun ka fara. Ka gane ko? Amma live ɗin da mun ka fara banyawa bisa ci gaban matasa, kaka ya kamata, yadda ya kamata. Shi ba mun, ai muna bayan gida muna zance wannan a wancan lokaci. To amma duka abun da suka yi a kan siyasa, ni ban shiga ciki. Ko ɗazu ina ciki, amma ban taɓa kare Papu akan duka abin da ake ƙalubalantar shi da shi ba, ko Muhammad Isu. Amma ni ina wani abu guda nake waɗi. Idan wani bi suna aza wannan TikTok, suna aza wannan topic, su ce to masu ɓacin shugaban ne. Nace ni gaskiya babu cikin ban goyon bayan ana ɓacin shugaban. Nace ba ni, amma ina kira da waɗanda ga yi su bari. Amma duka ɗan Nijar shina da incin shikawa wanda ya kaso shi magana a kai ne abin da ya yi, amma ka ɗaya tsakaninka da Allah ka faɗi abin da ya yi. Tsakaninka da Allah, paske duk in kai mutum ƙarya, Allah gobe zai tambaye ka. Ni abin da ke faɗi, shi Muhammad ya sani. Ni da haka ina zuwa.
Kana son Kana son
Ina zuwa.
Ya hankuri, Sani, dan ya hankuri, ya ida sai mu abun nan.
Ta gane shi kwatko, nace ni gaskiya ba ni ina zuwa. Dakata, ai ɗazu ke kin kawo su maganganu, iskar kin ɗaki na baki amsa ba ki ɗaya ba. Kai tsaye ki tai ki tai. Kin gane ko? Nace ni ban bayan goyon nan ta yin ba za ta, ni ina bin soji, amma ta mu za ta zan different da ku. Idan za a samu wasu mutane za su ɗebe kansu suna zagin wasu mutane waɗanda sun ka tsoye su shugaban nan, su tsohon shugaban nan, nace ban bin su, amma ina 100 bisa 100 tare da su.
Ibrahim, bari in ma tambaya guda yanzu daga nan. Yanzu shi Fafu waɗanda yake cewa suna zagin shugaban ƙasa, ba da mutum biyu ne yake zuwa uku.
Duka na sani.
Ne a zuwa, ya hankuri, ya hankuri, da Mustapha yake, da ɗan gaske, da Habibullahi, da suna yake. Ina da kasan da kuna da mutunci da waɗannan mutane. Yau na ɗai, Muhammadu Iso ba shi a shugaban ƙasa ba, ya yi mulkin shi. Kuma lalle laccizo ne, ko ba gaskiya ba? To amma ka san da cewa Fir'auna laccizo ne. Amma idan an kaga gawar Fir'auna, sai an ce la'anatullahi alaihi, alaihi.
Haka ne.
Ko ba a ci haka nan ba? Yau ɗan Nijar wanda yake da haƙƙi ga Muhammadu Isu, su masu kare shi ba su isa su hana ma Muhammadu Isu a ɗauko haƙƙin 'yan Nijar a basu ba. Ka san da haka nan?
Haka ne.
A shi yadda yake kare Muhammadu Isu, shi Fafu Hamza, idan mutum ne shi wanda yake yana son Muhammadu Isu da shiga aljanna, to shi yake iya keɓe Muhammadu Isu da cewa wane, gaskiya ka yi tuba ga 'yan Nijar. Tunda ni na san da Muhammadu Isu iya hito yi tuba ga 'yan Nijar, akwai masu shirin karɓar tuban shi. Na san da haka nan.
Ban ga, Shakwat, kamar shi tuba ga abin da yi, kamar bisa mi zai tuba a kan shi?
Akwai abubuwa da dama wanda Muhammadu Isu ya yi.
Mina na.
Ya yi zuwa lokacin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah, ya hankuri ƙaunata.
Ina zuwa, ke bari shi tai.
Ina zuwa, lokacin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya ce yana tare da wannan tahiya.
Wannan tasha biyu ko?
Zaman ka na musulmi, ya yi ridda ko ba shi ridda ba?
Ya yi ridda, amma wannan
ba ta shafi kowa. Ya hankuri, ya hankuri, ka ce ni ya yi ridda. To yanzu ne a san in tambaye ka, ka ji inda hito ya ce ya jaye wannan magana ko ya tuba, ka ji ta?
Shakwat, in bai jaye ba ko ya jaye, mi addamun mutane?
A'a, ina zuwa. Ina zuwa.
Abinda akwai damuwa. Jagorantar ƙasa in yayi abin da ba daidai ba.
Bari in baka amsa, Ibrahim. Ibrahim, ya hankuri.
Yawanci Allah ne ya ce idan shugaban
Ni magana guda ni so ka faɗa mai. Magana guda ni so ka faɗa mai.
Ya hankuri.
Kai yanzu inda ya zamanto wani talaka ne ko wanda bai da wani mukami ya hito ya ci ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutunci.
Ba can nake so in kashi Muhammad.
Kana cewa wai dai
Muhammad, ya hankuri.
Muhammad.
Yanzu ka san da matsalolin da an ka sha lokacin Muhammadu Isu yana mulki. Mun yi matsala ta hwari wanda in kai kana da shekara kusan 30 da wani abu zuwa 40.
To dan ya zo ya ce shi da shabi da kun kai hori.
Ba a kata ne a zuwa, ya hankuri. Maganar da idan shugaban ƙasar ku yi ridda, Allah na iya ka bila'i cikin ƙasar ku. Ka san da haka nan. Shugaban ƙasar mu ne wannan lokaci.
Haka ne.
Duk haƙƙin da Nijar ta shiga yana bisa ga Muhammadu Isu saboda shi ya yi ridda. Ka me inda Muhammadu Isu ya fito ya ce ya jaye wannan magana da yi.
Imani da Allah kuma gakka kawon ka ce a'a, dan Muhammad Isu ya zo ya ce shi yayi shi sharli ne an ka samu wari a Niger. Wannan gakka yi wannan magana, kai musulmi ne.
Baka raida da aya Allah ne a zuwa.
Kai baka da Allah ba kenan.
Ya hankuri. Baka raida da aya Allah da tace idan shugaban ku ya zama azzalumi, Allah na iya kawo muku kwari, Allah na iya kawo muku bila'o'i kala kala. Ka manta da wannan aya ta Alƙur'ani?
Haka ne take, haka wannan aya take, ba Alƙur'ani.
Fir'auna iya zuwa lokacin Annabi Musa.
Amma abin da nake so in faɗa maka a nan
Lokacin Annabi Musa, ya hankuri dan uwa. Lokacin Annabi Musa da suka yi abubuwan da suka tabi Allah, sai da aka yi shekara 7 na hwari. Shekara 7 aka yi na hwari. Lokacin wannan da ya taba Allah, ya taɓi Annabi Musa na taɓa. To bale manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, katibin nabi'ina, shine sakamakon annabawa duka baki da shi wancan Annabi Musa na taɓa, amma sai da aka yi shekara 7 na hwari a cikin ƙasar Misra.
Ina so in gane a nan kai.
To ne a zuwa ita riddar da ya yi.
Shi ɗaya ne.
Ni a zuwa ita riddar da ya yi, yanzu ya aka ce Cani, yanzu bari ima misali guda. In aka ce Cani ya jawo muna bila'i cikin Nijar, fa iyaz billahi. In Cani ya yi ridda, Allah na iya ka, fa iyaz billahi, ba amin ba. Allah na iya kawo muna wani abubuwan da zai cuta ƙasar mu ta Nijar. Ka san da haka nan hakimin gari idan ya yi ridda, gari yana iya samun bila'i a cikin gari.
Ne gaskiya.
Ba Muhammadu Isu ridda ya zo yi kuma bai hito ya sha wannan ridda ba. Ta wannan lokaci mun samu matsaloli kala-kala. Kuma ga magana Alkur'ani ne ce idan shugaban ƙasar ku ya zama azzalumi, to ƙasar ku za ta samu bila'o'i. Yau ka diba wada an kai juyin mulkin ga ruwa, har roƙon Allah aka yi a bar ruwa wani wuri saboda gidaje na rushewa. Yau mun samu mun samu abubuwa da dama.
Kenan shi na nuna yana zuwa kenan shi na nuna dai shugaban da Allah ka muku dai wannan kuna da me ake cewa, kuna da yaƙinin mutum ne na kwai wanda Allah zababbe ne ga Allah.
A'a, ne a zuwa yanzu in tambaye ka.
In ruwa za su faɗuwa babu ma.
Ibrahim, Ibrahim, kana saurare na?
Ni a zuwa
Ni magana guda nake so in kwatanta ma Ibrahim. Ibrahim, kana kwatanta mai magana yake gane.